Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al'amin Islamic and Herbal Medicine, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci, musamman masu fama da matsalar istimina'i. Suna fama da kankancewan gaba, fitan farin ruwa, rashin saurin inzali, kurajen gaba, kai hatta ma da rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantattun magunguna, masturbation flush out. Ana amfani da shi ne tsawon sati 2 da kwana 3. Insha Allah kai amfani da shi zaka samu waraka da ikon Allah. Ina masu fama da matsalar HIV? Wasu na cewa HIV ba ta da magani. Eh, ba ta da magani ne musamman ga wanda suka yadda ba ta da magani. Duk cutar da Ubangiji ya saukar ya tanadar mata maganinta. Saboda haka wannan cibiya ta tanadar muku wannan magani na HIV, ana amfani da shi tsawon wata 3 da sati 1. Wannan cibiya ba ta tsaya nan ba, ta tanadar muku maganin ciwon koda. Ina masu fama da ciwon hanta, basir, sikila, olsa. Ina masu fama da matsalar sanyi, musamman mata, rikicewar al'ada, fitan farin ruwa, jin zafi lokacin mu'amala, kai hatta ma da rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantattun magungunan da za ku yi amfani da su da ikon Allah. Ina masu fama da matsalar jinnu, musamman mata, wanda zaki na mafarki wani namiji yana mu'amala da ke, ko an biyo ki da gudu, ko ruwa, ko kin yi mafarkin mahauniya, wannan sharri ne na jinnu. Ina masu fama da matsalar sihiri, musamman wanda zaka ga mutum yana yawan bacin rai, yana samun matsala da abokanan zaman shi, ya kasa gane menene matsala, kai hatta ma akan kasuwancin shi da yake ya kasa gane menene matsala. Wannan cibiya tamu ta tanadar muku ingantattun magunguna wanda suka hada da addu'o'i, da ikon Allah za ku samu waraka. A birnin Kano ofis ɗin yana na a Na'ibawa, Zaria Road, at Plaza, opposite Taj Bank. A birnin Kebbi muna nan a rafin Atiku, kusa da majalisa, Royal Plaza, shago mai lamba 10. Ina mutanen Nijar? Muna nan a Maradi da Zandar. Sai kuma mutanen Libya, muna da wakilai a Tripoli, Sabaha da Misirata. Za ku iya samun maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya in Allah ya yarda. Da masu buƙatar magani, za mu iya tura muku maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya da ikon Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to, bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya, ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Kwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa, sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar.
Tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku, Alhajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria,
Muna Tamanrasset, kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Ina Sarkin Fawa? Abin da nake so da kai, haƙuri za ka yi, kuma wannan abin ka ɗauka zan bari, zan bi maka haƙƙinka.
Ni abin da yake ba ma cin nama suke, abin da yake bani haushi.
Eh.
Ƙasa da suka zuba min a cikin nama, suka ɗebi nama na tsinkai tsinke suka tafi da shi, suka zo suka zuba min ƙasa a ciki, shine damuwa na ne.
Jikokin mai gari.
Sarkin Fawa, a'a, ba kuka za ka yi ba, Sarkin Fawa. Kai karasa abin da ya kawo ka, faɗi mana dalilin. A'a.
Kullum suka ɗeba min gurasa da nama suka zuba ƙasa suka ta gudu, sun ja min asara da yawa.
Kai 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 kai, amma dai Wannan al'amari ban ji daɗinsa ba.
Ja min asara da yawa.
Abin da nake so da kai, Ka kwantar da hankalinka. Wannan abu ne wanda insha Allahu rabbi zan zauna kuma in biyan kadin al'amarin. Wallahi hakkinka ba zai sarwanta ba. Kar ku zana masu.
Rashin ji har a fada, ko shi ma bai jagare su.
Idan ma na ɗauka su dawaki ake ba shi gini.
Jikokin mai gari.
Me ka za ka shigo min gida? Yanzu gidan mai gari har ya lalace da kare da doki irin ka za su shigo cikin gidan nan?
In kan nukan ki ba su fita sun je sun tsokano dokin waje ba, ta yaya za a yi ki ganni a gaban ki? To wallahi sun tsokano tsuliyar dodo. Ba jikokin mai gari ba, in jikokin Fir'auna ne sai kin fito min suna zartan musu da hukunci.
Jikokin mai gari.
Sai kana nufin Audi da Ya'u za su tsokani mutum ne su shigo cikin gidan da siminti biyu? To suna shigowa jira suke ta katanga. Za ka faɗo min gida haka sai ka ce yaƙi.
To kin ga shaidan ma barayi ne, ni ba zan iya haura katangan nan ba. To ki sani cewa ni mugun magangari ne sai kura, ko rashin sani ko wawa, ko wanda kaddara ta kawo shi, ni zan neme su da kaina.
Mu ba mu ga barayi ba, ba kuma da barayi a cikin gidan nan. Fitinan ne mara kunya kawai ka faɗo min gida haka. Saboda tsabagen rashin kunya.
Nufin ka kai kara sai kariya daga mata ta mai gari.
To sai ku fito ya tafi. Tunda ku ba kwa so in zauna lafiya, kun fi so ku dinga ji na ina ya gaga a gidan nan. Ina faɗan kwatar kai. Kun je kun tsokano shi.
Jikokin mai gari.
Yanzu abin da ya so da ku, kowa ya kwanta da hankalinsa. Kada kowa ya tada hankalinsa. Allah zuwa annabi. Ina maka takarda. Ɗauki alƙalmi takarda ya rubuta asarar da kowa ya yi.
Ranka daɗe, ina da magana.
Ta.
Ai, na ji ka ce maga takarda ɗauki takarda da biro ya rubuta kowa ɓarnar da aka masa. Ni ba na tunanin cewa akwai dukiya za ta iya biyan ɓarnar da aka yi mini. Ba na tunanin ta.
What do you mean? What do you mean? Eh? Me kake nufi? A gaban mu na akwai wani abu da za a yi asararsa har ka ce ba mu da dukiyar da za mu biya? Who are you, by the way?
Ranka daɗe. Bintu fa ake magana.
Bintin?
A taɓa mun Bintu? Kuma ce dukiya ta ibe ɓacin da aka Bintu da abin da aka Bintu, ya za dukiya ta biya? Ai ba ta biya ba. A wannan ɗauki mataki da kaina. Amma Bintu, wannan abin da aka Bintu ba yadda za ta dukiya ta ibiyan ta.
Eh, Bintin me? Bintin ta farko ce? Har mu za ka ga Bintu? Mu muka san Bintu. Da ido na ya ga Binta El Sudan. Binta El Sudan. Zuwa na Sudan na farko a makota ne mu. Har za ka yi mana wani zancen banza, zancen wafi. Muna da abin da za mu iya biyan ka.
Komai fa Balela shi zai iya yi a domin Bintu.
Ka ji mutum ya Rasulullahi.
Ranka daɗe, nan fa uwar yarinyar nan ta ce ta yafe.
To, nan uwar yarinyar nan ta zo, ta ce ta yafe.
Ranka daɗe, wannan kamar zagi ne fa, a ce mahaifiya ba, ai zagi ne wannan ai.
An faɗa uwarka, uwar.
Surutu fa yake fa, ranka daɗe.
Ba, kawai da an ci darajar rawani. Wallahi an ci darajar rawani. Allah an ci darajar rawani. Amma an banda an ci darajar rawani.
Komai fa Balela shi zai iya yi a domin Bintu.
Ye? Ka duba ɗan matsiyaciya, ka zo ba dangin iya ba na baba, ka ci mutuncinmu.
To, gaskiya ne. Allah taimake ka.
Mu muka yi mulki tun zamanin NEPU da NPC muke mulki. Wani gajeren ɗan iska bai isa ya zo ya ci mutuncin mu ƙyale shi ba. Wallahi ba zan ƙyale wannan ba. Kowaye ubansa a nauzan Najeriya sai na gani. Kwarai kuwa. Kai, tafi ka je ka duk inda yake. Ka daka mun shi sannan ka kawo mun shi nan kuma.
An yi abin da ya dace.
Da ubansa ya fito ka make uban ka kawo mun shi nan.
An yi abin da ya dace, ranka.
Allah taimake ka. Allah ƙara yawan rai.
Ka san ba mutunci ne ba, da ne ya ɓaci. Ban da mutunci.
Kunga, ya kamata a ce kun natsu, kun daina wannan jan maganganun da kuke yi.
Mai gari tausayin ku yake ji saboda maraicin ku, amma na ga ku kwata-kwata ba kwa tausaya ma kanku.
Sun buwayi kowa jikokin mai gari.
Kun ga mahaifiyarku lokacin tana raye ba ƙaramin biyayya ta yi mun ba. Ba ruwanta, komai aka ce ta yi shi za ta yi. Ni ma shi yasa nake so in saka mata, na ga ba abin da zan mata tunda ba ta raye illa in riƙe ku hannu biyu. Ina za ku?
A motsi na jini. San ba wani gaskiya muka fiya.
To ina ganin iska ne take kaɗa yayi, kuke ji kamar da kwai mutum a wurin, amma babu kowa a wurin. Ni haka.
Za mu zama cikin shiri ne. Ta yawwa, wannan lamarin yanzu nan sai a zo a far mana.
Sun buwayi kowa.
San ba wani gaskiya muka fiya. Ka san za yi? Ci gyaɗa. Ci gyaɗa. Ci gyaɗa kai. Bari in seta ma. Ka zama cikin shiri. Ci. Sai ana yi ana kare kai, ba ki gane fitinar da muke aikata a wajen nan ba ne.
Marasa gaskiya kenan.
Kai ma ci.
Gasu da gasu.
Ci gyaɗa.
Kai.
Yawwa.
Ni dai barin ci gyaɗa na.
A'a, a'a, a'a. Kai. Hayya. Hayya. Ɗan jikalle. Ɗan jikalle. Ɗan jikalle.
Na jin ki gogo.
Me kake ta wasawa haka ne? Tun ina ɗaki nake jin wannan washe-washen wuƙa.
Gogo.
Ila.
Kin ga wannan addar?
Eh, na ganta.
Yau Umar sha jini ba? To bana doron ƙasa.
Kai ko me isa kake da irin waɗannan munanan kalamai?
Komai fa Balela shi zai iya yi a domin
Wani aka kashe maka?
Bintu ba ka taɓa.
Na gaya maka daina min zancen Bintu. Bintun banza, Bintun wofi. Mecece Bintu?
Illallahu Muhammad. Haba dan Allah da Annabi. Bintun je Bintun banza, Bintun wabi. To yanzu Allah mun tuba, da a taɓa Bintu ba gara an samu wani a cikin dangi, wani shaƙiƙi an kau da shi ba?
Me aka yi maka haka? Kake faɗan wannan munanan kalamu ka ce gara a kashe ɗan uwanka.
Eh.
A cikin dangi gara a kau da wani? Sai mun haɗa a'a.
Ngawo? To ba gara ba? Allah mun tuba, a kau da wannan sakare a cikin dangin ma ba shikenan ba? Da dai a taɓa Bintu ba gara an kau da wannan ba? Ana kullum ana firgita ni, ga inda tunanina yake amma ga inda ake dawo da ni. Kullum ana firgita, ana so a karkatar mu da hankali a kai su wani guri, ga inda hankali na yake, ba gara samu wannan shiriri ta a kautar da ita ba.
Subhanallahi. Saboda an taɓa Bintu kake ci a gara a kashe ɗan uwanka? A'a.
Komai fa Balela shi zai iya yi a domin Bintu.
Yanzu ya Balela, da bakinka kake faɗin wannan magana? Raina fa kake kwatantawa da Bintu.
Kin ji ko? Kin ji ko? Ba ladabi ba komai, wai Bintu sakaka. Ba gara ko ai ko dan dare ta ce yayi Bintu ko, amma sakaka.
Banza, Bintu wofi.
A fa daina wannan magana fa. Ba na son zaman lafiya fa jira fa. Zan samu wani tafka masu wannan ba cikin gidan nan. Kafa ce na ya bar ma fa a cikin gidan nan fa. Wallahi tallahi ba hankali fa. A fa bi na hankali fa. Akan Bintu ba komai fa zan iya yi fa.
Allah. To Bismillah.
bismillah. Hankali fa gogo. Gogo, ina gaya miki ana maganar nan fa, zan samu wani kaure shi a cikin gidan nan fa, zan kaure mutum a cikin gidan nan fa.
To shikenan. Duk a mutu. Har liman.
Jibe shi, jibe shi. Yana can wayancan jariran sun hana shi sakat a waje, sai ka ce zai aikata abin arziki.
Kuna ji ko? So nake yau ku ba mai gari mamaki. Ku je aikin nan ku dawo lafiya, saboda ya ci inda aka aike ku ba kwa dawowa lafiya.
Jikokin mai gari.
Haka mai garin ya faɗa? Lallai ashe kallon ma mahaukata ma yake mana kenan.
Shi yasa nake so ku ba mai gari mamaki yau. Ku je can rafin hayi gurin tasu ume su ku siyo min ɗanyen kifi karfasa mai kyau. Ku yi sauri yanzu ku je ku dawo.
Shikenan. Audi, zo mu tafi mu je mu siyo kifin nan. Mu je mu dawo. Kuma za mu ba mai gari mamaki tunda ya faɗa haka.
Yawwa. Allah ya tsare, Allah ya dawo da ku lafiya.
Ka aiki kare sai ya sa wutsiyarsa, jikokin mai gari.
Mamaki ko?
Kai nufin ka kai kara sai kariya daga mata ta mai
Za mu ba mai gari mamaki.
Ai amma zan ba shi labari ba sai sun kawo kifin nan na mai farfesu yana ci, sannan in gaya mai suwa suka je suka siyo.
gari.
Sai kun dawo.
Allah da iko yake. Garin nan sai ga rum sai ruwa. Ha, to ina ruwan Ubangiji. Kai, a ƙasar Gabon sai a kwan 46 ana ruwa.
An kiɗi a Gabon ɗin?
Gabon.
Amma dai gidajensu a cikin duwatsu suke mutanen.
Ba irin garin su ne, su lafiya lau suke su garin su. Su garin su an musu gudanar ruwa manya manya.
Lallai kam.
Sai kitika ta juya a cikin kwalbati. Kitika. Shurudu.
Lallai gari, Allah ɗaya gari banban kenan.
Ka gani? Ba mu ne nan da za a yi mana ƴan ƙananan ƙananan kwalbati. Can su ko tan tebur sai ta juya a cikin kwalbati.
A ai man Zubairu ya taɓa zama a gurin.
Allah sarki. Allah sarki. Ina maka takarda? Matso min Mubarak. Matso min Mubarak a Abuja.
An gama.
Yawwa. Ai su can gonar ruwan su katuwa ce.
Wannan shi
Tan tebur sai ta shiga ciki ta kwana.
Allah taimake ka.
Amma mu nan sai a yi kili kili. Kwarai kuwa. Alo. Mubarak. Ina gajiya? Yaya gida? Ma da ya Abujan? Ya ɓangaren shugaban ƙasa? To madalla. Madalla, ai masha Allah. Eh, a yanzu dai ana nan wallahi tallahi Mubarak. Ka san al'amarin yaran nan Mubarak, kullum ina cikin tsaka mai wuya in ɗauki wannan in sayar, ɗauki wannan fansar a karɓo yaran nan. Ba a yanzu fa abin da nake ya ba wani abu a hannu fa yanzu. Komai ya ƙare. Saboda haka abin da nake ba da shawara, ka ɗauki wata kadara tasu ka siyar ka aiko da kuɗin. Yawwa. Dan shekarun jiya ma sun je an je kallon bal. Shi ƙaramin ya ibirma wani wuƙa. Allah ya taimaka shi mai ɗan tauri ne. Eh, ya masa rauni amma duk abin da sauƙi. In na gaya maka abin da na biya sai ka mamaki. To saboda haka ka nemo ta kadara ka siyar ka aiko da kuɗi yanzu. Yawwa. To madalla. To madalla. To shikenan sai na ji ka. To madalla. Liman, ka ga inda aka saba ku?
Gaskiya ne mai gari.
Furin fujima kuɗi. Wa'annan yaran ba dan Allah Ubangiji ya sa mahaifinsu da yanke jiki ya faɗi mutu ya ban musu dukiya ba. Da idan aka fara ɗaure su wallahi sai igiya ta saura.
Gaskiya ne.
To Allah ya sa iyayen uban ya mutu da kuɗi da dukiya. Shi yasa muke ta furin fujima. A yawwa.
Wato mai gari, wannan yara da Allah ya sa a nitsa suke.
Eh?
Ana ga da an bayyana musu da kaduran da mahaifinsa ya bar musu abin ne.
To ko sauka zan ka bayyana musu su. Da labar ruwanka. Haka ina magana kuma zaka yanke min hanzari? Da Allah bar ruwanka, da Allah da Annabi, dan Allah.
Allah ya huci zuciya mai gari.
Dole wa'annan yaran ni su bata mure. Wa'annan yaran Allah wadaran wa'annan yaran wallahi tallahi. Haka ake yi?
Allah ya huci zuciya mai gari. Wato mai gari, a hannunka ba ya riɓewa ka yanke ka. Wato abin da ya dace da waɗannan yaran shine a yi musu addu'a kawai.
Wannan gaskiya ne.
Allah Ubangiji ya shirye su. Domin imanin ɗan uwanka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka kafin imanin ka ya cika. Da haka sai mu taya su da addu'a kawai. Allah ya shirye su.
Wannan gaskiya ne. Ai liman, wa'annan yaran da kake gani ba imani ne akan su ba. Ba su da alamar imani. Yara kullum in banda dai su tara min baƙin ciki a duniya ba su da komai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haka ake yi?
Wayyo zuciyata.
Audi, me ya faru da zuciyarka?
Wallahi DJ, san DJ ne ke caka min cikin zuciyata wallahi kwana biyu.
Wayyo zuciyata! Digeta.
Ban gane dijan ka ba. Kai, ka fa saurara fa, kwana biyun nan fa na ga alama ka fa kamar nuna kake dijan nan fa taka ce kai kai kaɗai fa. Ba fa zai yiwu fa.
To dan na ce DJ na shikenan sai ka ɓata rai. To wayyo dijan mu.
Eh, dijan mu. Ado, ai.
Haka ji daɗi kenan. Na ce dijan mu.
A ƙwarai.
Makiri.
Ka san me za a yi?
A'a, sai ka faɗa Audi.
Ina jin ka. Biya gidansu. Mu je mu ɗan ganta, mu ɗan yi tozali da ita ko hankali.
To ka san yanzu me za a yi? Mu fara zuwa mu je mu siyo kifin nan tukunna sai mu tafi gidan su DJ.
A'a, ka gane to, ka je ka siyo kifin, in so sai ka same ni a gidan su Dije. Kawai shikenan, in yi so kai. Ya rage naka ko kai sauri ko kai sauri inda yana gidan su Dije.
Ta amma yaron nan makiri ne. Salin ka je ka mun wani makarkashiya a wajen DJ ko ka ce kai ka fi son ta, ni ba son ta nake, to baka isa wallahi.
Ai kwana biyu ne.
Kafa ta kafa ka munafiki, sai mun tafi.
Hai, shage ya'u. Hai. Hanka yana kawo ta.
To ya kai na ba zai kawo wuta ba, akwai electric akai. To mu tafi gidan su DJ. Mu je daga nan dijen sai mu zo mu ɗauko ta taraka mu je mu siyo kifin. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ah, Audi, Ya'u. Ku ne yau a cikin gidan nan?
Inna, ina wuni?
Kun ga, ku riƙe gaisuwar ku, ba na so. Gome ma ya kawo ku gidan nan ne tukunna? Ba na gaya muku karin ƙara ganin ku a gidan nan ba?
Wallahi ba mu kaɗai muka zo ba inna.
To, ku da su waye?
Kai Audi, ka mata bayani mana.
Wato ainihi in na gaskiya ba mu muka kawo kanmu ba, zuciyoyinmu ne suka kawo mu. Gaskiya ba za mu iya wucewa ba sai mun zo mun ga dijenmu, idanuwanmu su ganta, sannan mu samu sukuni da kwanciyar hankali.
DJ.
Eh.
To ai sai ku ƙara gaba, dijan ba ta nan.
Ga Dije nan da kanta, duk su biyun suna santa, kana san daru ka taɓa ta, kanta za su iya yaƙi har gari su ƙona asalinta, kowannen su yana santa.
Ya'u, Audi?
Dijan mu, ashe kina nan? Aka ce mana ba nan.
Wanne makaryacin ne ya ce muku bana nan?
Uwarki ce ta ce musu ba nan. Ni ce nan na gaya musu, kuma yanzu ma ba ki. Koma za ki. Kuma ki sunkuya ki kwashe min gero na tas. Ko ƙwaya ɗaya kar ki bari in gani a ƙasa.
A ba inna, ta ya za in iya koma tsinta gero bayan na ga masoyana?
To.
Yanzu daga nan ina za ku je?
DJ, ai daga nan bakin rafi za mu tafi siyan kifi.
Tsaya in raka ku.
Za mu je?
DJ. Wallahi ba inda zaki. Zo ba ki wuce ki tsince min geron nan.
Yanzu fa za mu dawo inna.
DJ? DJ? La haƙila.
Me ya faru kika tsaya ne? Eh?
Wancan mutumin nan na gonan can. Ina so a sa shi gudu.
So kike gudu?
Gudu nake so a sa shi.
Wannan ta kwana gidan sauƙi. Wani ai ba matsala bace. Mutumina, mu ƙirƙirar mai gudu mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ɗaukacin al'ummar duniya.
Ana yi min tambayoyin da na gaza amsa su domin ba ni da sahihiyar amsar da zan iya bayarwa. To, alhamdulillahi, cibiyar Marjani Islamic Medicine ita ce amsar. Domin a nan ne ake samun sahihi kuma ingantaccen maganin istimna'i wanda yake mafi inganci. A ɓangaren saukar jini, shin wai menene ma saukar jini? Saukar jini ta ɓangaren zazzaɓi yana nufin jinin mutum ya sauka. Ma'ana abin da ake nufi ya yi ƙasa, wanda yake haifar da yawan ciwon kai ta gefe ko ta ƙeya, ko kuma mutum ya ji kansa ya yi masa nauyi. Maganinsa tsawon kwana 3 zuwa sati ɗaya za a warke daga cutar da izinin Allah. Ta ɓangaren saukar jini ta ɓangaren mata, da yawansu ɓangaren haihuwa suna yawan zubar da jini wanda ake ƙara musu jini babu dare babu rana. A sanadiyar haka su ne wasu yake kasance musu sanadiyar ajalinsu. Cibiyar mu ta Murjan ta tanadar muku maganinsa wanda za a sha a warke a tsawon sati 2 kacal. Maganinmu na HIV yana shiga cikin jinin mutum ya yaƙi da ƙwayoyin cutar da suka karya garkuwar jikin mutum. Abin burgewa a nan shine zai sa masa kariya a cikin jikinsa da kuma kashe masa dukkanin illolin da wannan cutar ta haifar masa a cikin jikinsa. Maganin ana shansa tsawon kwana 40 a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Ubangiji. Don sauƙaƙawa wajen kashe maƙudan kuɗaɗe akan aiki don maganin ciwon hanta da kuma ciwon ƙoda da kyansa da sikila. Shi yasa muka nazarci bincike muka haɗa ingantattun magungunan waɗannan cututtuka da za a siya cikin sauƙi kuma a sha a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Sannan kuma dukkanin cututtukan da suke damun ku, idan kuka ziyarci cibiyar mu ta Murjan da ke kan titin gidan Zoo, wato Zoo Road, babban ƙofarsa a jikin Marmara Plaza, ko kuma ku kira mu, za mu aika muku da saƙon magungunan ku inda duk kuke a sararin duniya. Samun lafiyar ku shine babban burin cibiyar mu a koda yaushe. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar duniya gabaki ɗaya. Sunana Kamal Sani Ibrahim, CEO a cibiyar Nasara Islamic Medicine. Wannan cibiya ta zo muku da sabon tsare-tsare ta yadda za ku dinga karɓar magunguna na gargajiya domin biyan buƙata insha Allah a cikin sauƙi. Sabon tsarin da muka fito muku da shi shine cewa a duk yadda kake idan ka sayi magani a wajenmu, cikin izinin Ubangiji saƙonmu na Nasara Islamic Medicine zai ishe ku cikin aminci. Ina masu fama da cutan istimna'i, ciwon istimna'i idan ya haɗu da sanyi yakan haifar da mummunan matsala a jikin ɗan adam. Cutan istimna'i kaɗan daga cikin illolinsa yakan haifar da ƙanƙancewan gaba, tsinkewan mani, saurin inzali ko ƙaiƙayin gaba ko ƙurajen gaba. Ga mata yakan haifar musu da rikicewan al'ada ko ciwon mara lokacin yin al'ada. Mata masu fama da zaka ji kamar wani abu yana musu yawo a gefen mararsu. Ina mata masu samun ciki wata 6, wata 5 ciki ya zube. Wannan kaɗan daga illoli na ciwon istimna'i wanda yake haifar mata. Idan ya yi ƙarfi a jikin namiji ko mace yakan haifar masa da rashin haihuwa ko rikicewan kasuwanci ko ya taɓa ma ƙwaƙwalwa ko zafin jiki ko zafin tafin ƙafa. Ina masu fama da ciwon siga ko hanta, ina masu fama da ciwon hawan jini ko sikila, ina masu fama da cutar HIV. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku da ingantattun magani na HIV. Kafin mu ɗauki magani mu baka na HIV sai mun gwada ka mun san adadin matakinta a jikinka. Insha Allah idan muka ɗora ka akan magani na cutar HIV za a samu biyan buƙata cikin izinin Ubangiji. Ina masu fama da basir mai tsiro ko mai sa kumburin ciki. Ina masu fama da cutar sihiri ko sammu. Ina masu fama da ciwon ƙwalsa. Wannan cibiya mai albarka Allah ya sahale mana magunguna daban-daban don itatuwan gargajiya domin neman waraka ka tuntuɓi wannan cibiya mai albarka Nasara Islamic Medicine. Ga masu neman babban ofis ɗinmu yana nan cikin garin Kano kan titin 'Yan Kura Umar Plaza shago mai namba 3. Ga nambobin wayanmu kamar haka, ga WhatsApp namba namu kamar haka. A duk yadda kake a faɗin duniyar nan cikin izinin Ubangiji idan ka sayi maganinmu awa 24 zai same ka cikin izinin Ubangiji.
Jikokin mai gari. Ga Dije nan da kanta, duk su biyun suna santa, kana sandaru ka taɓa ta, kanta za su iya yaƙi har gari su ƙona asalinta. Kowannen su yana santa, ita ma ba ta da zaɓin kanta. Kowanne na burge ta, kiriniyar su take damunta. Cikin su babu mai barwa wani, akwai dirama ka zo ka gani. Kowa ya iya Allahnsa sai wanke har ya sha magani. Kacici kacici, a kanta suna gaza bacci.
Wai leƙin me kike a gurin nan haka?
Kawai ji na yi dama a samu wancan mutum mai yin kashin can a tsula mai danko na ga ya zai.
Ba su gudun taro rigima.
Wannan ne kawai matsalar ki. Ai mai sauƙi ne.
Ai kawai aikatawa za a yi. A aikin gama ya gama kawai.
In dai aka miki haka zaki farin ciki DJ. Ai ba komai ba ne ba a wajen mu.
Tsayan ƙirga uku, tsayan ƙirga uku.
Matsa matsa tsaya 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 a goge min gurin.
Ɗaya, biyu, uku.
Ɗan jakar uba. Wallahi ya sha ta.
Eh, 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 eh.
Wallahi ya sha danko ɗan bala'i.
Ina ma ya dawo.
Wallahi Allah.
Allah na annabi.
Wallahi Allah da zai dawo.
Allah ka dawo.
Ai da wanda zai sha ba sai ya fi haka.
DJ.
Ɗan jakar uba.
Hakan ya miki?
Ranka ya daɗe. Ba kyau ɗaukar doka a hannu, amma in ban da haka yau wannan jikokin naka yau da he na markaɗe su.
Markaɗe. To me suka yi maka? Au to. To bari ka ji wani abu. Algatu malam. Ka buɗe kunnenka sosai ka ji ni. Yanzu a nan ka kawo ƙarar jikokina, ka kuma kawo ƙarar kanka da kanka.
Gaskiya ne.
Dama irin kuma ke nema ruwa a jallo.
Yallaɓai, wanne irin na kawo ƙarar kaina bayan jikokinka ne yanzu suka yi laifi na zo? Gaya ma.
Kai yi mana shiru, yi mana shiru. Ka fahimce ni? Wannan magana da ka kawo ta ƙarar jikokina, hakika za a bi ma kadinka. A hakika ba zai faɗi ba. Amma fa ka gane, a nan muka kafa doka kada wanda ya shiga gonar mutane ya masa kashi. Kuma nan na kafa doka na ce duk mutumin da iya da ya shiga yin mutane kashi a gona, idan ya daina na kama shi aka kawo shi gabana.
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
To kowa ubansa a nauzan Najeriya sai na tona masa asiri.
Wannan gaskiya ne.
Ina sarkin bulala? Kabiru, je ka nemo mana sarkin bulala izo.
Sarkin bulala kuma?
Ya nemo dami kamar shida ya zo da ita.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Wannan haka yake. Haka yake. An yi abin da ya dace.
Wannan gaskiya ne. Allah taimake ka.
Ya kamata ɗau mataki.
Billahi lazi.
Ranka ya daɗe, sarkin bulala kuma?
Yanzu zai bari ba tukuna, bari zai zo tukuna.
Wannan shine abin da ya dace.
Wallahi ko baka sallar dare. Billahi lazi la ilaha illa huwa, yau za ka gane ina gaba take. Yau za ka gane annabi ya faku. Wallahi.
Zigidir zan sa maka. Na bula da ta sama ta ƙasa. Billahi lazi sai an kumbura maka wani waje. Wani waje sai ya kumbura sun tum. Zaka ci ubanka. Zaka ci kutumar ubanka.
Dije, wai dariyar me kike ta yi ne tun ɗazu? Kin ƙi gaya mana komai sai dariya kike ta yi.
Wani abu na gano. Kyanta a ce tasu mai kifi yanda yake tsugunna a ruwan can. A zagaya ta baya a tankaɗa shi cikin ruwa daga ya zai yi.
Kai, Dije kenan. To Dije nan da wata wannan ne, ai ba minti nawa ne
Dan dai wannan, ai mu in dai zaki farin ciki, magana ta riga ta ƙare. Mu ai ba wani ba, mu idan mun tashi cilla shi ma ya faɗa taka.
Taka ya ma mutu, muna da asara ne.
Ba dai zaki dariya ba. Ha, magana ta ƙare.
Ai mu farin cikin ki shine namu.
Kar ki wani damu.
Akan farin cikin ki babu abin da ba za mu aikata ba.
Yanzu ma mu tafi. Ana ta ƙare. Mu je.
Je.
Kanta za su iya yaƙi har gari su ƙona asalarta.
Eh, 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 eh.
Kanta za su iya yaƙi har gari su ƙona asalarta. Kowannen su yana santa, ita ma ba ta da zaɓin kanta.
Assalamu alaikum, sunana Darakto Mujahid M Soja, wanda yake ba da umarni a cikin wannan shiri na Jikokin Mai Gari mai farin jini da barkwanci da ƙayatarwa da sauransu. Ina da albishir da zan sanar muku. Domin gani ko jin yadda abubuwa suka bada kana na update din yadda za mu saki wannan shiri da kuma in mun tafi hutu yaushe za mu dawo season 2, yaushe za mu dawo, ko ma dai yaushe ne, za ku iya following ɗina Instagram, sai ku rubuta Real Mujahid M Soja, ko ku shiga Facebook ku rubuta Mujahid M Soja, ko kuma a TikTok ku rubuta Real Mujahid M Soja. Ku yi following domin ganin abubuwa yadda za su ci gaba da wakana su kuma ci gaba da kasancewa ƙarƙashin kamfani na Mujahid M Soja Concept. Ina godiya, naku Mujahid M Soja.
Lafiya na ganka kana ta sauri, ina zuwa haka?
Wallahi matata ce ta sauka.
Allah ya raya, Allah ya ɗayyaba.
Amin amin abokina.
Allah ya samu adan shi.
Amin amin. Amma ku abokina, ai ku Ɓangaren haihuwa ai ku ba baki ba ne a wajen ko?
Ai ka sani Allah bai azurta ni da haihuwa ba. Kuma mun je asibiti ni da mai ɗakin nawa duk an gwada mu, amma kowa lafiyarsa ƙalau, haihuwa ce dai kawai bata zo ba.
Kun jarraba na gargajiya kuwa?
Kai da Allah, ina gaya ma mun je asibiti an auna, kana mun wani maganar gargajiya?
Ni dai na baka shawara ka je ka jarraba.
Shikenan.
Akwai lambar Dr. Abubakar Abdullahi. In Allah ya yarda in kuka je za ku dace.
In Allah ya yarda zan jarraba, tunda sai an jarraba akan dacewa. Ko dai addu'a ta Allah ya ba mu sa'a. To shikenan, ba damuwa, ka tura mu.
Okay.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, musamman Nijar, Libya, Ghana, Saudi Arabia da kuma shauran ƙasashen duniya ga baki ɗaya. Har kullum sabanta magungunan ta hanyar bincike da ilimi tare da kwarewa ga kowane irin cututtuka domin nemo sauƙi ga al'umma.
Ba shakka gani ya kori ji. Babu cutar da Allah subhanahu wata'ala ya saukar ba tare da maganinta ba.
Idan ana maganan ado, da uba ake ado, amma ni albishirin da zan yi wa 'ya'ya mata a wannan lokacin shine ni da cibiyar Alhabib nake yin nawa adam.
Musamman masu ɗauke da cutar istimna'i wanda yake haifar da matsaloli ciki tare da yawan mantuwa, ciwon zuciya, kankancewa al'aura, tare kuma da saurin inzali lokacin kusantar iyali, yawan kasala da kuma sauransu.
Ko kun san matsalar rashin haihuwa da ake samu a cikin al'umma? Ba matsalar ƙwayoyin halitta ba ne kawai, kamar yadda ake tunani.
A da kuwa har mun cire rai, sai gashi an bamu magani, alhamdulillah.
Sannan muna bayar da maganin ciwon sikila, hawan jini, ciwon koda da kuma maganin basir kowane iri, tare da ciwon hanta, matsalar samu ko kuma sihiri.
Shin ko kun san yawan aikata istimina'i yana haifar da matsaloli kamar haka? Aikata istimina'i yana haifar da kumbura 'ya'yan maraina. Haka zalika yana shafar jijiyar da suke da alaƙa da fitar mani. Yakan sa jin zafi wajen fitar fitsari. Yana kuma rage ƙarfin ɗa namiji.
Sannan daɗin daɗawa kuma yana rage kaifin ƙwaƙwalwa, yana rage ƙarfin gani, sannan yana kawo ƙaramar hauka. Uwa uba yana sa rashin haihuwa.
Magungunan mu suna tasiri sosai wajen yaƙi da wannan ƙwayar cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Sannan maganin mu yakan zama kariya ga mai ɗauke da wannan cutar ya samu sauƙi cikin ƙanƙanin lokacin bi izinin Allah.
Wannan shine cibiyar Alhabib ta dage wajen zaƙulo muku magungunan da za ku sha ku warke daga waɗannan cututtuka da izinin Allah.
Muna garin Kano, Gandun Albasa.
Aminu Inuwa Plaza, saman Bene, shago mai lamba 20, yana kallon inda ake sai da raguna.
Ta ɓangaren mutanenmu waɗanda suke ƙasan Saudiyya, muna da wakilin matan, ku yi masa magana a WhatsApp a duk inda kuke a cikin Saudiyya. Insha Allahu magani zai isa inda kuke.
Da a cikin cibiyar Alhabib muna ba da magani a bisa bincike tare da koyarwa ta addinin Musulunci.
Masoya product ɗin Muhibs Ultra Shine Formula, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Muhibbat Abdulsalam, Mrs. Hassan Giggs, wato ta miƙa sun bakina. A Muhibs Ultra Shine Formula muna siyar da skin care, wato mayuka na gyaran jiki, sabulai, scrub wanda zai gyara miki jiki ki kyau. Sannan muna ba da magungunan gargajiya kamar su maganin sanyi, wato infection, sanyin mara kenan, akwai na sanyin ƙashi, akwai na sanyin ƙirji ma, akwai magunguna na su diabetes, akwai magungunan high blood pressure, magunguna kala-kala ma har da na istimina'i. Sannan muna da kayan gyaran aure, yawwa, da na maza da na mata, na azarum. Ina mazan da zaka ga cewa suna da matsala gurin azarum, to muna da magungunan ku masu kyau, agbara gidi gangan original. Muna da kaya wanda zai sa ki samu martaba a gurin mijinki ya mutunta ki. Sannan muna sayar da dogayen riguna, mayafai, takalma, jakukkuna, hijabai kala-kala, hatta kayan umra da aikin hajji idan kuna so mu muku muna yi. Sannan idan lefe ma kuke so mu haɗa muku muna haɗawa, har kayan kicin. Ke dai nuna mana kicin ɗinki, sannan ki bulbulo mana kuɗi kuma za mu gyara miki gida. Za mu gyara ki, mu gyara muku amarya ta tas-tas, in and out, fata ya ƙyalli, sannan ta martaba gurin miji. Kamar yadda kuka sani, babu inda magungunan mu ba sa zuwa. US ne, Canada ne, Italy ne, Chadi, Niger, Saudi Arabia da ko'ina a faɗin duniya. Kuma kun sani yar mun gada ce, ni da kaina nake haɗa magunguna na da kaina. Kuma idan aka zo gurin gyaran fata ma, shi ma ni da kaina nake haɗawa. Kar ku manta, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce, gado ne daga gurin uwata, ita ma kuma ta gada daga gurin kakanta. Allah ya ji kansu da gafara, amin. A Muhibs Ultra Shine Formula mun ƙware sosai a online business. Za ku iya samun mu ta WhatsApp akan wannan layi da za ku gani a wannan bidiyo. Sai na ji ku. Ku bulbulo kuɗi in bulbula muku kaya, sannan in bulbula muku bayani.
Rigima. Jikoki, jikoki, jikokin mai gari. Mai gari yana da kima, jikokinsa 'yan dirama. Barbar ra'ayi ta fama, safe da rana har da yamma. Shagalinsu suke abinsu, mai gari kaka gare su, bai san wani ya taɓe su, da hakan suka jazaransu, sun addabi 'yan garinsu, ga su ƙanana in ka gansu, har shi kaka gare su, in ta kama ba ruwansu, rashin ji har a fada, ko shi ma bai ja gare su. Jikokin mai gari, jikokin mai gari, jikokin mai gari, jikokin mai gari. Ga Dije nan da kanta, duk su biyun suna santa, kana san daru ka taɓa ta, kanta za su iya yaƙi har gari su ƙona asalarta. Kowannen su yana santa, ita ma ba ta da zaɓin kanta. Kowanne na burge ta, ƙiriniyar su take